الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 23 a karatun littafin Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 36 zuwa shafi na 38 insha Allah. Muna cikin alfaslun rabi'u, ƙaramin babi na huɗu, inda Alƙadi Iyad yake kawo dalilai waɗanda suka nuna Allah Maɗaukaki ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar rantsuwa da manzon Allah a gurare bakwai a cikin Alƙur'ani. Mun bayyana gurare biyu kuma duka sun inganta. Muna cikin bayani akan rantsuwa ta uku, shine yake cewa sun maƙala fil baladi. A suratul Balad sai Allah Maɗaukaki ya ce wa walidin wa ma walada, ina rantsuwa da mahaifi da kuma abin da mahaifi ya haifa. Wannan shine guri na uku da Allah ya rantsuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin ita wannan aya tana nuna cewar ya ce wa man ƙala, akwai malamin da yake ganin arada Adama, wato Allah yana nufin Annabi Adam shine mahaifi, Annabi Adam shine mahaifi. Fahuwa amun, kaga kenan wannan rantsuwa ta game kowa. Idan aka ce an rantse da Annabi Adam kuma an rantse da abin da Annabi Adam ya haifa, ‘ya'yansa, kaga kenan shi ma manzon Allah yana cikinsu. Wa man ƙala, kuma wanda ya ce huwa Ibrahim, shi ne Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ma walada, Allah ya rantse da Annabi Ibrahim kuma ya rantse da abin da Annabi Ibrahim ya haifa, insha Allahu ta'ala, ya ce to idan Allah ya nufa, isharatan ila Muhammadin, wannan Allah yana ishara ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan ita wannan ayan tana ɗaukan fassara kashi biyu: ko dai Allah yana rantsuwa da Annabi Adam da kuma abin da Annabi Adam ya haifa, ko kuma Allah Maɗaukaki yana rantsuwa ne da Annabi Ibrahim wa ma walada, da kuma abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya haifa. Ta kowace hanya Annabi Muhammad yana shigowa. Kaga wannan yana nuna darajar manzon Allah. To bai bayyana hujja ba game da wannan fassarar da ya gabatar, amma babu shakka hadisi guda ya tabbatar da wannan hujja. Hadisi guda, wannan hadisin shine hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, wanda ya rawaito daga Malik bin Sa'sa'ata radiyallahu anhuma. Malik bin Sa'sa'a yana cikin manyan sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba da labari, ya ce anna nabiyallah, Annabi Muhammad da kansa, haddathahum an lailati usriya bihi. Annabi da kansa ya ba ma sahabbai labari, ya ba su labari daren da aka yi Isra'i da shi. Wannan yana daga cikin hadisai na Isra'i masu yawa, saboda waɗanda suka ruwaito hadisan Isra'i suna da yawa, amma wannan riwaya ta Malik bin Sa'sa'a ita ce ta zo da bayanin da muke so mu gabatar, wanda wannan hadisin shi ya ɗauki bayanin Alƙadi Iyad da ya kawo a nan game da fassaran aya ta 3 ta Suratul Balad, wa walidin wa ma walad. Kaga ya ce ko dai Annabi Adam ko kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, shine ake nufi da walidin. Idan aka ce wa ma walada, to kaga ai Annabi Muhammad yana cikin zuriyar Annabi Adam. Idan aka ce Annabi Ibrahim ne, to wannan ma ya fi zama daidai, saboda Annabi Muhammad yana cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi Malik bin Sa'sa'a ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari da kanshi, bainama ana fil Hatim. Manzon Allah ya ce a garin Makka, a gefen Ka'aba, Annabi yana wani waje da ake kiransa Al-Hatim. Al-Hatim ya samu bayani daban-daban wajen malamai magabata, kamar bayanin Muhibbuddin At-Tabari yana cewa huwa ma bainar rukni wal babi, tsakanin Alhajarul Aswad inda ake fara dawafi da ƙofar Ka'aba, tsakanin wannan kusurwan da ƙofar Ka'aba nan ne ake kira Al-Hatim. Amma al-Imam Malik a littafin Al-Mudawwana zaka ga al-Imam Malik yana cewa Al-Hatimu ma bainal babi ila al-maqam, ba tsakanin kusurwan da ake fara dawafi shine Alhajarul Aswad zuwa ƙofa shi nan ne ake kira Alhatim ba. Al-Imam Malik ya ce tsakanin ƙofar Ka'aba zuwa Maqamu Ibrahim, tsakanin ƙofar Ka'aba zuwa Maqamu Ibrahim, wannan tazara. To daidai wannan zaka gani a littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, yana juz'i na 5 shafin 275. Annabi yake cewa akwai lokacin da yana kwance. Kasan a wancan zamani babu mutane da yawa, mutane ba su da yawa kamar yanzu. A yanzu ba zai yiwu ka je wajen ka kwanta ba, zama ma ba zai yiwu ba, saboda mutane suna da yawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wancan lokaci fil hijri mudtaji'an id atani atin. Akwai riwayar da ta zo wanda Annabi yake cewa yana Alhijir. Alhijir shine wajen da aka killace shi da wata karamar katanga gefen Ka'aba. To tsakanin wuri guda uku ɗin nan riwayoyi daban-daban sun zo da bayani. Annabi yana kwance, sai ga wani ya taho, wani mala'ika. Fashakka ma baina hadhihi ila hadhihi. Annabi ya nuna masahabbai, ya ce mala'ikan da ya taho ya tsaga tsakanin wuyansa, ramin wuyansa. Annabi ya ce har zuwa Wato kusan marasa. Wannan mala'ikan da ya taho ya tsaga, kaga kenan ya fasa marƙirjin gaba ɗayansa. Haka manzon Allah ya ce, min thughrati nahrihi ila shi'ratihi. Da mala'ikan ya tsaga, fastakhraja qalbi, sai ya fitar da zuciyata, yanda dai ake tiyata, kuma annabi yana kallo bai jin zafi. Thumma utitu bi tastin min dhahabin, sai aka zo da wata tasa, wannan tasar ta zinari, mamlu'atin imanan, wannan tasan tana cike da imani. Haka annabi ya faɗa cewa imani wani abu ne wanda yake cikin halittun Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an zo da wannan kwano yana ɗauke da imani, kuma kwanon na zinari. Fagusila kalbi, sai aka ɗauki zuciyata aka wanke. Thumma hushiya thumma u'ida, aka mai da zuciyar cikin manzon Allah. Kaga sai da aka wanke zuciyar manzon Allah kafin aka yi tafiyar Isra'i da shi. Da sharhin wannan hadisin yana tafi a gaba insha Allah, don Alqadi Iyad ya kawo bayanin Isra'i a wannan littafin. Ya ce summa utitu bi dabbatin dunal bagli, sai aka zo min da wata dabba. Ita wannan dabbar bata kai alfadari ba. Wa fawqal himar, kuma dabban ta ɗara jaki kamar yadda muka karanta a baya. Abyad, wannan dabbar fara ce. Sai ya ce huwal buraku, annabi da kansa ya ce sunanta alburaku. Kaga ita wannan dabban ba jaki ba ne, ba alfadari ba ne. Shi kansa manzon Allah bai santa ba, amma dai yana suranta mana ita. Ya ce ita wannan dabbar ba ta kai alfadari ba, amma kuma ta ɗara jaki. Ya ba'u khatwahu inda aqsa tarfihi, ya ce wannan dabban tana da gudu mai tsanani saboda tana aje ƙafafunta a inda ganinta ya isa, saboda tsaban gudu. Fahimiltu alai, sai aka ɗauke ni aka ɗora a kai. Fantalaka bi Jibril, sai mala'ika Jibril ya tafi tare da ni. Manzon Allah yake ba da labari, yana gaya masa habbai abin da ya faru. Wannan riwaya guda ce wanda ba ita kaɗai ba ce. Sahabban da suka ba da labarin tafiyar Isra'i suna da yawa. Na wannan riwaya ce ingantacciya daga manzon Allah. Ya ce muka kama tafiya hatta a tassama a duniya. Su kaga an yi tafiyar da wannan dabba ta Alburak kenan, tun daga Makka har aka tafi sama. Da aka je sama ta kusa shine a duniya. Fastaftaha, sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofa. Faƙila, sai aka ce man haza, waye wannan? Ƙala, sai ya ce Jibrilu ne. Wannan haka ya kamata, idan ka taho wani guri ana tambayan waye, sai ka bayyana sunanka. Mala'ika Jibrilu ya ce Jibrilu ne. Ƙila, sai aka ce wa man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙala, sai ya ce Muhammadun, Muhammadu ne yake tare da ni. Kaga nan ma ya kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙila, sai aka ce wa qad ursila ilai, har lokaci yayi an aika masa ya zo. Kaga duk su ma sun sani, waɗanda ke ƙofa, waɗanda ke tsare ƙofar sama, su ma sun san akwai lokacin da zai zo, za a aika a zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙila, sai aka ce marhaban bihi, maraba da zuwansa. Fa ni'mal maji'u, ma dalla da mai zuwa, wanda ya zo mana ɗin nan, ma dalla da shi. Fa ni'mal maji'u ja'a. Fa fataha, sai ya buɗe ƙofan. Falamma khalastu, a lokacin da na shiga, fa'idha fiha Adamu, sai ga Annabi Adam a sama ta ɗaya. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce haza abuka Adam. Kaga an samu hujja. Haza abuka Adam, in ji mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya ce ma Annabi Muhammad, wannan shine babanka Annabi Adam. So idan aka ce wa walidin wa ma walada, sai Alƙadi Iyad ya ce ai an samu malaman da suka ce fassaran walidun shine Adamu alaihi salam.
To kaga ga hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah. Fa sallama alai, saboda ka sai ya mishi sallama. Fa sallamtu alai, ni ma na yi masa sallama. Ya nuna cewa sallamar mala'iku da sallamar mutane duk ɗaya ce, sallamar da ake a ƙasa da wadda ake a sama duk ɗaya ce. Faradda salam, annabi Adam ya mai da sallama. Sun maƙala, sai ya ce, marhaban bil ibni salihi, maraba da ɗan ƙwarai. Kaga shi ma annabi Adam ya yadda annabi Muhammad ɗansa ne. Marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ba, ya ce summa sa'ida bi, sai mala'ika Jibril ya haura da ni daga sama ta ɗaya hatta a ta sama a saniya, har dai ya zo ga sama ta biyu. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Ƙila sai aka ce, man haza, waye wannan? Ƙala, sai ce Jibrilu ne. Ƙila sai aka ce, wa man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙala, sai ce Muhammadu. Ƙila sai aka ce, wa qad ursila ilai, har lokaci yayi an aika ya zo? Ƙala, sai ce na'am. Ƙila sai aka ce, marhaban bihi fa ni'mal maji'u ja'a, maraba da zuwansa, mara madalla da wannan bako, wato wanda ya zo gare mu. Kaga wannan amsa ita ce guda, sama ta ɗaya, sama ta biyu. Ya ce fafataha, sai aka buɗe ƙofa. Falamma khalastu, da na shiga sama, idha Yahya wa Isa, sai ga annabi Yahya da kuma annabi Isa alaihi assalam, wa huma ibn al-khalati, dama wato ‘ya'yan innoni ne, ɗanya da ɗan ƙanwa, da annabi Isa da annabi Yahya. Kala, sai ya ce, haza Yahya wa Isa, in ji mala'ika Jibrilu, saboda shi annabi Muhammad ba zai san su ba, amma mala'ika Jibrilu ya san su. Ya ce masa, to wannan shine Yahya, wannan shine Isa, fasallim alaihima, kai musu sallama. Mala'ika Jibrilu yake gaya ma annabi, kai musu sallama. Fasallamtu, na yi sallama, faradda, suka mayar min da sallama. Sun maƙala, sai dukkansu suka ce, marhaban bil akhi salihi. Kaji amsar su daban ce, amma amsar annabi Adam, marhaban bil ibni salihi, maraba da ɗan ƙwarai. Amma annabi Yahaya da annabi Isa abin da suka ce, marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwa na ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Daga amsar ta bambanta da ta annabi Adam. Thumma sa'ida bi ila sama'i thalitha, thumma sa'ida bi ila sama'i thalitha. Mala'ika Jibrilu ya sake hawa da ni, sai muka je hawa sama ta uku. Fastaftaha, nan ma ya nemi a buɗe ƙofa. Ƙila sai aka ce, man haza, waye wannan? Ƙala, sai ya ce Jibrilu ne. Ƙila wa man ma'aka, wake tare da kai? Ƙala, sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ƙila sai aka ce, wa qad ursila ilai, har an aika masa ya zo? Ƙala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙila sai aka ce, marhaban bihi fa ni'mal maji'u, maraba da zuwansa, ma dalla da wannan bako da ya zo gare mu. Fa ni'mal maji'u ja'a, fa futiha, sai aka buɗe ƙofa. Kuna amsa guda ce duk kowace sama, saboda bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma khalastu, da na shiga, idha Yusufu, sai ga annabi Yusuf. Kaga sama ta uku kenan a wannan riwaya. Kala, sai ce, hadha Yusuf, kaga wannan shine annabi Yusuf alaihi salam, fa sallim alai, kai masa sallama. Fa sallamtu alai, sai ne mai sallama. Wannan shi yake nuna cewar babu gaisuwar da tafi sallama ga musulmi, babu gaisuwa da musulmi zai yi mai albarka kamar ta sallama, kamar yadda Allah ya bayyana, tahiyyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Saboda haka yasa wannan hadisin yake nuna mana sallama da muke ɗin nan tana da albarka, tunda ita ce dai mala'ika Jibril yake umurtan annabi Muhammad ya yi ta ga annabawa waɗanda manzon Allah ya haɗu da su a sama.
Sun makala sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce marhaban bil akhi salihi, maraba da zuwan ɗan uwa na ƙwarai, wan nabiyyi salihi, kuma annabi na ƙwarai. Kaga amsa guda ce. Thumma sa'ida bi hatta ata sama rabi'a, malaika Jibrilu ya haura da ni sai ga mu a sama ta huɗu. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Ƙila sai aka ce man haza, waye wannan? Ƙala sai ce Jibrilu ne. Ƙila sai aka ce man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙala sai ce Muhammadun. Ƙila sai aka ce awa qad ursila ilai, har an aika masa ya zo? Ƙala sai ce na'am. Ƙila sai aka ce marhaban bihi, maraba da zuwansa, fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da wannan bako da ya taho. Fa futiha, aka buɗe ƙofa. Ya ce falamma khalastu, ina shiga sai ga ila Idris alaihi salam, annabi Idris. Mala'ika Jibril ya ce haza Idrisu, wannan shine mala'ika Jibril, wannan shine annabi Idris, fasallim alai. Mala'ika Jibril ya ce kai masa sallama. Fasallamtu alai, na yi masa sallama, faradda, sai ya mayar min. Sun makala sai ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da zuwan ɗan uwa na ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Sun sa'ida bi, ya sake hawa da ni hatta a ta sama al-khamisa, ya taho sama ta biyar. Fastaftaha, nan ma ya nemi abu da ƙofa. Kila aka ce man haza, waye wannan? Kala sai ce Jibril. Kila sai aka ce man ma'aka, wake tare da kai? Kala sai ce Muhammadun. Kila wa qad ursila ilai, har an aika masa ya zo? Wannan ya nuna maka duk sammai sun san da zuwan manzon Allah. Kala sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Kila sai aka ce marhaban bihi fa ni'mal maji'u ja'a, maraba da zuwan babban bako. Falamma khalastu, ina shiga, fa idha Harun, sai ga Annabi Haruna alaihi salam. Kala sai ce hada Harun, kaga wannan shine annabi Harun, fa sallim alai, kai masa sallama. Fa sallamtu alai, na yi mishi sallama, faradda, ya mayar min. Sun makala sai Annabi Haruna ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da zuwan ɗan uwa na ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Thumma sa'ida bi, mala'ika Jibril ya sake hawa da ni hatta ata sama as-sadisa, sai da ya iso sama ta shida. A sama ta shida fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Ila aka ce man haza, waye wannan? Ƙala sai ce Jibrilu. Ila aka ce man ma'aka, wake tare da kai? Ƙala sai ce Muhammadun. Ila aka ce wa qad ursila ilai, har an aika ya zo? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai. Ƙala sai ce marhaban bihi fa ni'mal maji'u ja'a. Wannan duk masu gadin sammai daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta shida akwai masu gadi, ba zai yiwu ka zo ka wuce ba. Idan da a ce akwai wanda zai wuce kai tsaye, da mala'ika Jibril ya wuce, amma kaga sai ya nemi a buɗe, sai an mar tambaya, sai ya ba da amsa. Saboda haka duk mai ganin zai iya tafiya sama, zai iya ƙera wata na'ura da za ta shiga sararin samaniya, wannan ƙarya yake, ba zai yiwu ba. Bare Allah Maɗaukaki ya faɗa, kafiri ba a buɗe masa ƙofar sama. To an je sama ta shida, sai ga Annabi Musa alaihi salam. Falamma khalastu fa'ida Musa. Wannan ya nuna cewar Annabi Musa yana sama ta shida, Annabi Haruna yana sama ta biyar. Shi yasa aka gane Annabi Musa darajarsa tana gaba da darajar annabi Harun, ko da yake lokaci guda Allah ya aike su, amma Allah ya aje kowane annabi ne gwargwadon darajar da ya samu. Shi kansa Annabi Musa alaihi salam, akwai riwayar da ta zo annabi ya tarar da shi a sama ta bakwai. Akwai riwayar da ta zo da wannan bayani. To ina isowa ga Annabi Musa, ƙala sai mala'ika Jibril ya ce hadha Musa fasallim alai, kamar sallama. Fasallamtu alai, sai na mishi sallama, faradda, sai mayar. Sun makala sai ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da zuwan ɗan uwa na ƙwarai kuma annabin ƙwarai. To annabi ya ce falamma Tajawaztu, da na wuce Annabi Musa, baka, sai ya fashe da kuka. Annabi Musa sai ya fashe da kuka. Ƙila lahu, sai aka ce mar, ma yi biki ka, me yasa ka kuka? Ƙala, sai ya ce, abiki, ina kuka ne, li'anna gulaman bu'itha ba'di, saboda gashi an samu yaro wanda aka aike shi a bayana, yadkhulul jannata min ummatihi, al'ummarsa da za su shiga aljanna, aksaru mimman yadkhuluha min ummati, sun fi yawan al'ummata da za su shiga aljanna. Me yasa Annabi Musa kuka? Saboda Allah ya aiko Annabi Muhammad, al'ummarsa za ta shiga aljanna fiye da al'ummar Annabi Musa alaihi salam. A nan gurin shine malamai suke mana ishara, suke matashiya, waɗanda ke sharhin hadisin. In ka dubi Fathul Bari zaka gani, yana mujallar na 7 shafin 241, ya ce ƙalar ulama'u. Kaga kenan duk malaman suna ishara, suka ce wajibi ne ka suranta cewar lam yakun buka'u Musa hasadan, kukar da Annabi Musa yake yi ba dan hasada ba ce, ma'azallah. Kukan da Annabi Musa yake yi ba wai na Annabi Muhammad hasada ba ne. Me yasa? Malamai suka ce fa innal hasada fi zalika al'alami manzu'un an ahadil mu'minin. Ai hasada a nan duniya take, da ka haura sama babu hasada. Ba ma ga annabawa ba, muminai gaba ɗaya ba su da hasada idan an je sama. Ita hasada a nan ƙasa take saboda jarabawa. Fa kaifa biman istafahu Allah ta'ala, to bare kuma a danganta hasada ga wanda Allah ya zaɓe shi, shine Annabi Musa. Bal ba haka ba ne. Me yasa Annabi Musa yake kuka? Sai malamai suka ce kana asafan ala ma fatahu min al-ajri, takaicin asarar lada. Annabi Musa yana kuka saboda yana takaicin yayi asarar lada mai yawa, alladhi yatarattabu alaihi raf'u daraja, saboda a dalilin yawan masu shiga aljanna na al'ummarsa, shi kuma zai samu ƙarin ɗaukakan daraja, bisababi ma waqa min ummatihi min kasratil mukhalafa. Amma in ka dubi tarihi, al'ummarsa sun yi ta saba mishi, shi Annabi Musa suna ta saba mishi. To duk sa'ilin da mutane suka saba ma annabi, litanqisi ujurihim, ladan su na raguwa, ladansu yana raguwa. Idan ladansu ya ragu, me zai faru da shi annabin? Almustazlimu lintanqisi ajrihi, shi ma ladansa ya ragu. In misali, wannan ya zo ma hatta cikin hadisin manzon Allah, gwargwadon ladar liman, gwargwadon yawan mutanen da suka yi sallah a bayan shi. Wannan haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka yasa babban masallaci ya fi lada akan ƙaramin masallaci. Yawan waɗanda suka bi ka a sallah shine yawan ladanka. To wannan yasa Annabi Musa yake kuka saboda waɗanda suka bi shi sun saba mishi, kaga ladansa ba zai yi yawan lada irin na manzon Allah ba. Wali hadha kana man ittaba'ahu min ummatihi fil adad duna man ittaba'a nabiyyana. Waɗanda suka bi Annabi Muhammad sun fi yawa akan waɗanda suka bi Annabi Musa alaihi salam, ma'a tuli muddatihim bin nisba li hadhihi al umma. Wanda inda zaka kwatanta dadewar Annabi Musa daga lokacin da Allah ya aiko shi har zuwa bayyanar manzon Allah, babu wanda ya san yawan shekarun sai Allah. Amma akwai malaman tafsiri waɗanda suke cewa a tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ma an samu annabawa sun kai 1000. Akwai masu faɗin haka. Ka dubi shekarun da aka samu tsakanin Annabi Musa zuwa bayyanar Annabi Muhammad. Amma wallahi duk da haka al'ummar manzon Allah ta fi ta Annabi Musa yawa. Al'ummar Annabi Muhammad ta fi ta Annabi Musa yawa. To kuma gwargwadon yawan mabiyansa, gwargwadon ladan da zai samu. Kaga kuwa ai idan mutum aka ce ladansa ya ragu, dole ya yi takaici. Thumma sa'ida bi, annabi ya ce sai mala'ika Jibril ya haura da ni.
Yanzu an zo ƙarshe, ila sama'i sabi'a, an zo sama ta bakwai. Fastaftaha Jibrilu, Jibrilu ya ce a buɗe ƙofa. Ƙila sai aka ce man haza, waye wannan? Ƙala sai ya ce Jibrilu. Wa man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙala sai ya ce Muhammadu. Ƙila wa qad isa ilai, har an aika mishi? Ƙala sai ya ce na'am. Ƙala sai aka ce marhaban bihi fa ni'mal maji'u ja'a, maraba da zuwan babban bako. Falamma khalastu, manzon Allah ya ce ina shiga sama ta bakwai, fa'iza Ibrahim. Wannan hadisin, wannan riwaya ita ce ta sa wasu suke ganin baya ga manzon Allah babu wanda darajarsa ta kai ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Babu wanda darajarsa ta kai ta Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim shine Allah ya sa shi a sama ta bakwai, shine a ƙarshe. To amma akwai riwayar da ta zo Annabi Musa shi ma yana sama ta bakwai, kuma wannan fahimtar ita ce mafi inganci. Annabi Musa shi yake bin bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan Annabi Ibrahim alaihi salam. To da annabi ya isa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, ƙala sai mala'ika Jibril ya ce haza abuka fasallim alai. Ka ji abin da ya ce, haza abuka fasallim alai. In ka lura tunda muka ɗauko wannan hadisin daga farko, babu inda mala'ika Jibril ya ce wannan babanka ne, sai a gurare biyu. Na farko haɗuwar Annabi Muhammad da Annabi Adam, mala'ika Jibril ya ce haza abuka. Yanzu an zo wajen Annabi Ibrahim, mala'ika Jibril ya sake cewa haza abuka fasallim alai, wannan babanka ne, ka mai sallama. Ƙala sai ya ce fasallamtu alai, sai na mishi sallama, faradda salama, ya mayar da sallama ɗin. Ƙala ya ce marhaban bil ibni salihi. Kaga shi ma amsarsa irin ta Annabi Adam, maraba da ɗan ƙwarai, wan nabiyyi salihi, da kuma ba annabin ƙwarai. Kamar inda Annabi Adam ya faɗa, haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa. To shine sai manzon Allah ya ce thumma rufi'at ilayya Sidratul Muntaha. Daga kan sama ta bakwai sai aka ɗago min Sidratul Muntaha, nan ne makura. Hadisin yana da tsawo, illa dai dama wannan gaba muke so mu yi bayani a kai. Kaga wannan hadisin shi ya nuna cewar annabi ya samu iyaye biyu, wanda ya samu hadisi ingantacce. Annabi Adam babansa ne, Annabi Ibrahim babansa ne. Idan Allah ya ce wa walidin wa ma walada, kaga ɗayan biyu ne. Ko dai Allah yana rantsuwa da Annabi Adam, ko Allah yana rantsuwa da Annabi Ibrahim. Idan aka ce wa ma walada, da abin da mahaifin ya haifa, kaga ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babul Mi'raj, shine hadisin 3674, kuma yana Sahihu Muslim, babul Isra'i bi Rasulillah ila samawati wa fardi salawati, hadisi na 162, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2866. Wannan hadisi muttafaqun alai. Saboda haka ya tabbatar da hujja, ya tabbatar da hujja rantsuwar Allah da Annabi Adam ko kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan ba ita kaɗai bace hujja. Akwai hadisin Anas har yanzu, wancan ma riwayar Anas bin Malik ne. Akwai hadisin Anas bin Malik, wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu rahmatihi sallallahu alaihi wasallam bisibyan, rahmatihi sibyana wal iyala wa tawadu'ihi, hadisin 2315, kuma yana Sunan Abi Dawud, babun fil buka'i alal mayyiti. Anas ya ba da labari, ya ce akwai ranar da annabi ke gaya masa habbai, wulida li allailata gulamun, a daren jiya an haifa min yaro, fasammaituhu bismi abi Ibrahim, sai na yi masa suna, na samar sunan babana Ibrahim. Kaga annabi ya kira Annabi Ibrahim da sunan baban shi.
Ashe Annabi Ibrahim yana cikin kakannin manzon Allah. Sai mu dawo littafin. Shine ya ce fatadammana sura. Kaga wannan suran, suratul balad, la uqsimu bi hadha balad, ta ƙunshi alqasama bihi, rantsuwa da Annabi Muhammad, fi mawdi'aini, a gurare biyu. Kaga Allah ya rantse da Annabi Muhammad a gurare biyu. Mun yi bayanin na farko. A nan idan Allah ya ce wa walidin wa ma walada, ba shakka rantsuwa ce da manzon Allah. Dalilai guda uku, waɗannan dalilai duka sun inganta. Dalilai guda uku. Na ɗaya, akwai fassaran Abdullahi bin Abbas, don kar ka ɗauka ma Alƙadi Iyad shi wannan fassara. Abdullahi bin Abbas ya karanta wa walidin wa ma walada, ya ce Adama wa ma walada waladahu, ya'ani Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yana rantsuwa da Annabi Adam da kuma abin da Annabi Adam ya haifa, wanda shine Annabi Muhammad. Wannan fassarar tana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisi na 3932. Wannan na farko kenan. Wa ya ce Allah ya rantse da Annabi Adam? Abdullahi bin Abbas. Fassara ta biyu, Allah ya rantse da Annabi Ibrahim. Abinda Annabi Ibrahim ya haifa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama marra. Kaga wancan hadisi da muka karanta ya tabbatar da hujja, nan ma ya nuna cewar rantsuwa ake da manzon Allah. Sai na uku, haqiqatul ma'ana huwa alaihi salatu wassalam. Idan aka ce wa walidin wa ma walada, kaga fassarori guda biyu. Fassara ta farko, wa walidin, ina rantsuwa da mahaifi Annabi Adam ko mahaifi Annabi Ibrahim. Wa ma walada, da abin da mahaifin ya haifa, sai a ce Annabi Muhammad. To amma fassara ta uku, dalili na uku kai, yana nuna cewar wa walidin, ina rantsuwa da mahaifi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wai wa ma walada din ne manzon Allah ba. Wannan ya samu dalilai ingantattu wanda mun dan yi bayani a kansa. Me ake nufi da wa walidin? Manzon Allah. Idan aka ce wa ma walada, ummatuhu, auladuhu, abin da Annabi ya haifa ana nufin al'ummarsa. Al'ummar manzon Allah su ne yaran Annabi. Iz annahu alaihi salatu wassalam kana sababan lil in'ami alaihim bil hayati sarmadiyya wal khulud fi jannatin na'im. Babu wanda ya zama sababi na shigan mu aljanna, Allah ka sa, in ba manzon Allah ba. Idan kaga ka shiga aljanna a lahira, to dalilin shiganka shine Annabi Muhammad. Salamatihim mimma kanu fihi min al-hadar, min al-khatar al-azim. Wanda ya kuɓuta a lahira daga hadari, ya kuɓuta ne saboda riko da sunnar Manzon Allah. Ba shakka an samu hadisai wanda shi da kansa manzon Allah ya yi bayanin haka. Misali, hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ɗin nan ya zo da lafuzza sun kai guda bakwai. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ana lakum, yana gaya masa habbai, ni misali na gare ku mislul walidi, misalin mahaifi ne. Annabi ya gaya masa habbai wannan. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 256. Annabi da kansa ya ce masa habbai, misali na gare ku misalin mahaifi ne, misalin mahaifi ne. So kaga a nan kenan wa walidin, ina rantsuwa da mahaifi, kaga Allah yana rantsuwa ne da manzon Allah. Kuma hadisin ingantacce ne, saboda Annabi da kansa ya faɗa, ya ce ni misali na gare ku misalin mahaifi ne. Kar ka ɗauki Annabi a matsayin jagora kawai, wato matsayinsa yana kamar matsayin mahaifi. Wannan riwaya guda ce, wanda akwai riwaya da Alimamu Shafi'i ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ana lakum bi manzilatil walidi u'allimukum, ni misali na gare ku kamar matsayin mahaifi ne.
Ina koyar da ku. Wannan riwaya ta inganta, tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 8, yana farkon littafi, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2346. Sai lafazi na uku wanda shi ma ya zo a cikin Sunan Ibn Majah: innama ana lakum bi manzilatil walidi li waladihi uallimukum. Ni fa misali na gare ku, ina matsayin mahaifi ne ga 'ya'yansa, saboda haka ina karantar da ku. Sai lafazi na huɗu yana Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 80: innama ana lakum mithlul walidi liwaladihi uallimukum. Ni misali na gare ku misalin mahaifi ne ga 'ya'yansa. Kaga annabi ya fito ƙarara ya nuna cewar al'ummarsa kamar 'ya'yan shi ne. Wannan annabi da kansa ya faɗa. Manzon Allah ya ce uallimukum, ina karantar da ku. Na biyar, riwayar Ibn Hibban, yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1431, annabi ya ce inni ana lakum mithlul walidi uallimukum. Wannan ma lafazin daban ne, sai da annabi ya kawo taukidi: kun ganni gare ku misali na kamar mahaifi ne, saboda haka yasa ina karantar da ku kamar yadda mahaifi yake karantar da 'ya'yansa. Na shida, riwayar al-Imamu Darimi fi musnadihi: innama ana lakum mislul walidi lil waladi uallimukum. Lafazi na bakwai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ana lakum bi masabatil walidi. Wannan riwaya ce ta zo da kalmar masaba, ni gare ku ina daidai da mahaifi ga ɗansa. Wannan riwayar ma tana Sahihun Nasa'i, hadisi na 40. To kaga wannan ya tabbatar annabi da kansa ya bayyana mana matsayinsa gare mu matsayin mahaifi ne. Tunda annabi ya faɗa kuma hadisin ya inganta, sai ka ɗauko wannan ayar wa walidin, ina rantsuwa da mahaifi. Waye ake rantsuwa da shi? Manzon Allah, tunda annabi da kansa ya faɗa. Kuma in ka dubi a tsarin Alkur'ani ma bai saba ma hakan ba. Misali, aya ta 6 ta Suratul Ahzabi: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga wannan ayar Allah ya ce ai matan annabi uwaye ne ga muminai. Kaga wancan hadisi manzo Allah ya ce ni kamar mahaifi ne. Ayar Alkur'ani ta ce matan annabi uwaye ne ga al'ummar manzon Allah. To kaga abu ya fito fili, idan Allah ya ce wa walidin, yana rantsuwa ne da manzon Allah. Sannan in ka dubi Faidul Qadir na al-Imam al-Munawi, yana mujallal na 2, shafi na 570, yake fassara waɗannan hadisai, innama ana lakum, wannan da ya ce lakum, innama ana lakum, wato allamu lil ajili, yana nufin li ajlikum bi manzilatil walidi, bi manzilatil walidi fi shafaqati wal hunuwi la fi rutbati wal uluwi. Ta wajen tausayi manzon Allah kamar mahaifi ne. Wa fi ta'limi ma la budda minhu, ta wajen karantar da yaro abin da ya zama dole, manzon Allah ana kamanta shi da mahaifi. Fa kama yu'allimu al-abu waladahu al-adaba, kamar yanda mahaifi yake koyar da ɗansa tarbiyya, sai ya ce fa ana u'allimukum, ni ma ina koyar da ku tarbiyya, malakum wa alaikum, abin da in kun yi za ku samu lada da kuma abin da in kun aikata za ku samu laifi. Abul ifadati aqwa min abil wilada. Shi yasa ake cewa baban da ya amfanar da kai ya fi ƙarfi akan baban da ya haife ka. Kana iya samun mahaifi amma bai amfanar da kai ba, amma wani sai ya amfanar da kai a rayuwa. Wa huwa alladhi anqazana Allahu bihi min zulmatil jahli ila nuril iman. Wa ya tseratar da mu daga duhun jahilci zuwa ga hasken imani? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So saboda haka yasa Ibn al-Haji a littafin al-Madkhal a juz'i na 2 shafi na 43 ya ce fa haqquhu alaihi salatu wassalam a'zam min huquqil walidain. Hakkin manzon Allah ya fi ƙarfin hakkin iyaye. Wannan misali da annabi ya bayar baya nuna cewar ana daidaita shi da iyaye, a'a, Wato ana kamanta tausayin manzon Allah da tausayin iyaye da kuma ƙoƙarin tarbiyya na iyaye ga ɗa ba tare da suna fatan su ci ribar wani abu a gurin shi ba. Haka tarbiyyar manzon Allah gare mu. Shi manzon Allah yana karantar da mu, yana ƙoƙarin tseratar da mu ba tare da wai za mu amfane shi ba. Ibn Taymiyya a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya a mujallar na 5 shafi na 23 ya ce in ka duba ayan nan da Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi uwaye ne ga muminai, sai ce fa inna nisa'ahu inna ma kunna ummahatul mu'minin taba'an lahu. Me yasa aka kira matan annabi da cewa uwaye? Saboda la'akari da shi annabi uba ne. In ba dan annabi uba ba ne ba za a kira matansa uwaye ba. Falaula annahu kal abi lam yakun nisa'uhu kal ummahati. In ba dan annabi yana kamar mahaifi ba, da matansa ba su zama kamar uwaye ba. Saboda haka yasa wannan ayata Alkur'ani sai ta ƙarfafa waɗancan hadisai waɗanda muka karanta. To wannan fahimta sai zama ita ce na uku. Saboda haka yasa wannan ayat ta Suratul Balad, wa walidin wa ma walada, babu shakka rantsuwa ce da manzon Allah, babu shakka ta fuskoki guda uku kuma duk sun inganta. Shine abin da Alqadi Iyad yake faɗa, ya ce in ka ɗauki fassaran alwalidu a matsayin Annabi Adam ya dace, saboda manzon Allah ya tafi ya haɗu da Annabi Adam, Annabi Adam yake kiransa ya kai ɗan ƙwarai. Kaga Allah ya rantse da Annabi Adam a farko, sai ya rantse da Annabi Muhammad a ƙarshen aya. In ka ɗauki fahimta ta biyu, Allah ya rantse ne da Annabi Ibrahim wa walidin, shi ma ya samu hujja ta wancan hadisi, saboda manzon Allah ya haɗu da Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Annabi Ibrahim ya ce maraba da ɗan ƙwarai, kuma mala'ika Jibril ya ce ka yi sallama ga babanka, kaga babanka Annabi Ibrahim. So idan aka ce walidin shine Annabi Ibrahim, wa ma walada kuma sai a ce manzon Allah ne, saboda babu shakka Annabi Ibrahim ya ce maraba da ɗan ƙwarai, kaga ya yarda Annabi Muhammad yana cikin jikokinsa. To na ukunsu shine hadisai da muka karanta, idan aka ce wa walidin, Allah yana rantsuwa da Annabi Muhammad shi kansa. Ta yaya? Saboda manzon Allah da kansa ya ce ni ina matsayin uba ne gare ku. So kaga kenan za a fassara wa walidin Allah yana rantsuwa da Annabi Muhammad. Idan aka ce wa ma walada, Allah yana rantsuwa da mabiyan manzon Allah, saboda mabiyan manzon Allah su ne kamar ‘ya'ya ga manzon Allah. Shi yasa aka ce wa matansa ummahatul mu'minin. So wannan fassara ta dace. Saboda haka Alqadi ya kawo gurare guda bakwai a wannan babi inda Allah ya rantse da Annabi Muhammad. Wuri na farko ya tabbata, wuri na biyu ya tabbata, wuri na uku ya tabbata. Yanzu bari mu karasa sauran kashi na huɗu inda Allah ya rantse da manzon Allah. Wa qala ta'ala fil Baqara, mu ci gaba a Suratul Baqara, a farkon Suratul Baqara, Alqadi Iyad ya ce sai Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Qala Ibnu Abbas, sai ya ce to Abdullahi ibn Abbas ga fassaran da yayi, me alif lam mim? Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce hadhihi huruful aqsamun, waɗannan haruffa rantsuwa ne. Hadhihi alhurufu aqsamun aqsama Allah ta'ala biha, Allah ya yi rantsuwa da su. Wa anhu, haka ne ko? Wa an gairihi, sannan an sake samun fassara daga shi Abdullahi bin Abbas wa an gairihi da wani malamin kuma fiha gairu zalika, game da fassarar farkon Suratul Baqara an samu saɓanin wannan bayani. Sai ya gangaro ya ce wa ƙala Sahal bin Abdullahi Tustari. Sahal bin Abdullahi Tustari mun yi bayani a kansa a baya, ya ce al'alif da aka ce alifin a nan huwallahu shi ne Allah, wallamu alif lam, to lamun ɗin nan Jibra'ilu ne Mala'ika Jibrilu. Wal mimu, mimun da ya taho, Muhammadun, shine Annabi Muhammad. Babu shakka wannan kuskure ne. So a nan wannan rantsuwa ta uku, rantsuwa ta huɗu kai, wannan ita ce rantsuwa ta huɗu, don ya kawo dalilai guda bakwai ne. Dalili na farko ya inganta, na biyu ya inganta, na uku ya inganta, amma wannan dalili na huɗu bai inganta ba. Me yasa? Mun riga mun yi bayani a baya, bayani mai tsawo. Daga ciki akwai maganar Ibn Hazmin a littafin Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, yana mujallar na 4, shafin 124. Ibn Hazmi ya ce, fa haramun ala kulli muslimin, haram ne ga kowane musulmi, an ya tuluba ma'anil hurufil muqatta'a, ka yi ƙoƙarin sanin ma'anar waɗannan harufa da Allah ya sa a farkon surori, haramun ne. Mun faɗi wannan, allati fi awa'il suwar. Idan Allah ya ce alif lam mim, ka ce bari sai na gano fassara, haramun ne. Haramun aidan ala kulli muslimin an yatluba ma'anil aqsam allati fi awa'il suwar, ka ce sai ka san ma'anar rantsuwan da Allah ya saka a farkon surori, nan ma haramun ne, sai abin da bayaninsa ya bayyana. Misali kamar inda ya tawa Suratul Balad, wannan a fili ne. Amma idan Allah ya ce alif lam mim, babu inda zaka samu hadisin manzon Allah wanda annabi ya fassara alif lam mim, sai dai harsashe. Shiga cikin al'amarin gaibi da zato haramun ne. To wannan fassaran kaga bata dace ba. Sai ce wa haka hadhal qawla as-Samarqandi, al-Imam Samarqandi shi ma ya ba da labarin wannan fahimta, wa lam yansibhu ila Sahlin, amma bai danganta wannan fassaran ga Sahlu bin Abdullahi Tustari ba. Waja'ala ma'anahu, sai ya saka ma'anarta Allahu anzala Jibrila ala Muhammadin, shine ma'anan alif lam mim. Allah ya saukar da Jibrilu ga Annabi Muhammad bi hadhal Qur'an, da wannan Alqur'ani din, shine sai aka ce la raiba fihi, wanda babu kokwanto a game da shi. Idan misali ka ɗauko Suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu, me ake nufi? Allah ya saukar da Allah, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Jibril ga Annabi Muhammad da wannan Alƙur'anin da babu kokwanto a cikinsa. Daga ganin matawili ne wanda babu hujja a kai. Wa alal wajhil awwali yahtamilu alqasama, idan aka ɗauki fuska ta farko shine take ɗaukar rantsuwa, anna hadha alkitabi haqqun, akan cewa wannan littafin gaskiya ne, la raiba fihi, babu kokonto akai. Thumma fihi min fadilati qur'an in qirani ismihi, sannan akwai falalar gwama sunan Allah bismihi da sunan Annabi Muhammad, nahu ma taqaddam, kamar yadda bayani ya gabata. Da wannan dai kamar yadda muka ce hujjar bata inganta ba. To sai mu je kuma dalili na biyar wanda yake nuna Allah ya rantse da Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani. Qala Ibnu Ata, mun yi bayani akan shi wannan malami a baya, fi qaulillahi ta'ala, fi qaulihi ta'ala, inda Allah madaukake ya ce qaf wal qur'anil majid. Qaf wannan harafi ne kawai aiko, amma aka ce wal qur'anil majid, ina rantsuwa da Alqur'ani abin girmamawa, shine almajid, wanda ake jinjina mar. To sai ce aqsama bi quwwati qalbi habibihi, Allah ya yi rantsuwa ne da ƙarfin zuciyar masoyinsa Muhammad. To ina za mu ga wannan fasara? Qaf wal qur'anil majid, ina suna Annabi Muhammad? Ya ce aqsama bi quwwati qalbi habibihi Muhammadin, Allah ya yi rantsuwa ne da ƙarfin zuciyar masoyinsa Muhammad, haisu hamalal khitab, tunda har ya iya ɗaukan maganar Allah, wal mushahada, da kuma iya halatta, wato abin nan magana da Allah subhanahu wa ta'ala, wa lam yu'assir zalika fihi, wanda wannan bai masa tasirin komi ba, li'uluwi halihi, saboda ɗaukakar halin manzon Allah. Babu shakka Annabi Allah ya masa ƙira ta musamman, domin wanda aka ce maka an ɗauke shi daga nan ƙasa an tafi sama da shi, ko a ƙarfin tafiyar kansa a ce maka ya je ya dawo lafiya ƙalau, A yanzu ba za ka iya ba, saboda duk abin da za a ɗora ka a kai, saboda ƙarfin saurin tafiyar zai sa jikinka ma zai narke, jikinka zai narke saboda ƙarfin tafiyar da aka yi don nisa na sararin samaniya. Gashi an tafi, manzon Allah ya iya magana da Allah. Babu shakka Annabi Muhammad ya yi magana da Allah, amma duk wannan bai rikitar da halittar manzon Allah ba. To wannan ya sa Allah ya rantse da shi Annabi Muhammad, wato zuciyar Annabi Muhammad, kamar ƙafun ɗin nan tana ɗaukan ƙalbu Muhammadin, amma nan ma tawili ne, kuma shine maganar da muka yi. Duk inda aka sa harafi a farkon sura, haramun ne musulmi ya yi ƙoƙarin gano ma'anarta. So kaga wannan bayani da ya yi, babu shakka bayani ne wanda babu hujja a kai, don haka bai inganta ba. Wakila kuma aka ce huwa ismun lil Qur'an. Akwai waɗanda suka ce ƙaf ɗin nan sunan Alƙur'ani ne. Wakila kuma wasu suka ce huwa ismun lillahi ta'ala, ƙaf sunan Allah Maɗaukaki ne. Wakila aka ce jabalun muhitun bil ardi, haka ne ko? Wani dutse ne wanda ya zagaye duniya ake kiran shi ƙaf. Wani dutse ne wanda ya zagaye duniya. Wakila gairu haza, sai Alƙadi Iyad ya ce an ma faɗi fassarorin da suka wuce haka. Kaga kenan shi da kansa yana raunana maka dalilai domin ya sani. Alƙadi Iyad ya sani, illa da yana tattaro dalilai waɗanda suke nuna darajar manzon Allah da masu inganci da marasa inganci. Alhamdulillah, mun samu masu inganci guda uku, ko da sauran ba su inganta ba. Sai ya ce na shida shine inda Allah ya rantse da Annabi Muhammad, wuri na shida ya ce wa ƙala Ja'far bin Muhammad, wannan jika manzon Allah shi ya faɗa fi tafsiri inda Allah madaukake ya ce cewa wan najmi idha hawa, ina rantsuwa da tauraro idan ya faɗi. Wannan a fili yake. To sai Ja'far bin Muhammad ya ce innahu Muhammadun, ai wannan tauraron da ake magana rantsuwa ake da Annabi Muhammad. Wakala ya ce annajmu qalbu Muhammad, ai da aka ce annajmu tauraro ana nufin zuciyar Annabi Muhammad. Hawa da aka ce tauraron ya faɗi ana nufin in sharha min anwari, zuciyar manzon Allah ta buɗe da haske, haske mai yawa, jam'u nurin. Wakala sai ce in qata'a an ghairillah, shi manzon Allah ya rabu da wani duk wanda ba Allah ba, ba shi da wanda ya dogara da shi in banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fassarar ma haka bai dace da wata hujja ingantacciya akan cewar Annabi Muhammad ne Allah ya rantsuwa da shi. Da Allah ya ce wan najmi, tauraro, iza hawa. Saboda haka kaga ba alaka tsakanin kalmar tauraro da sunan Annabi Muhammad. Amma dai akwai masu fahimtar haka, akwai masu fahimtar haka saboda tawili da suke makalmomin Alkur'ani. Sai wuri na bakwai na ƙarshe inda aka rantse da Annabi Muhammad. Qala Ibnu Ata, Ibnu Ata in ya ce fi qaulihi ta'ala, inda Allah ya ce wal fajri wa layalin ashrin, wal fajri wa layalin ashrin, ina rantsuwa da alfijir, ina rantsuwa da daruruka guda 10. To sai ya ce me? Alfajru Muhammadun. Da aka ce ana rantsuwa da alfijir, ana nufin ana rantsuwa da Annabi Muhammad. Sai ya ce li'anna minhu tafajjara al-imanu. Kaji ta inda fassarar ta fito, saboda ta dalilin annabi ne imani ya warwatsu. Saboda haka yadda alfijir yake fito da haske, haka Annabi Muhammad shi kuma ya fito da haske ma duniya. Kaji inda ya alakanta su. Nan ma dai babu hujja, kuskure ne ma wannan ma kuskure ne. Me yasa? Saboda in ka dubi Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin Zadul Ma'ad a mujallar na farko shafi na 55, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce Allah ya rantse da alfijir wa layalin ashirin, dare 10, hiyal ayyamul ashru, su ne kwanaki 10 allati aqsama Allahu biha fi kitabi. Saboda haka Allah bai yi rantsuwa da annabi a nan ba, Allah yana rantsuwa ne da alfijir da kuma dare 10. ولهذا يستحب فيها الإكثار من التكبير والتهليل والتحميد. Wanne ne dare 10? Kwanaki 10 na farkon Zulhijja, kwanaki 10 Na farkon Zulhijja. Saboda haka yasa ake son mutum ya yawaita zikirin Allah kamar yadda ya samu umarnin Annabi: fa aksiru fihinna min at-takbiri. Idan watan Zulhijja ya tsaya, Annabi ya ce a yawaita kabbara, wa tahlili, a yawaita hailala, wa tahmidi, a yawaita hamdala. Shi yasa malamai suke cewa babu ibadar da za ka yi a kwanaki 10 na farkon Zulhijja wanda albarkansu ya fi zikirin Allah. Ka yawaita zikirin Allah saboda ya samu hadisin manzon Allah. Wa min zalika tafdilu shahri Ramadan ala sha'ir suhur. Saboda haka idan aka ce watan Ramadan ya fi dukkan watanni, ya ce wa tafdilu ashrihil akhir, idan aka ɗauki kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, su kuma fa sun ɗara ala sa'irin layali, sun ɗara sauran daruruka. Amma idan aka dawo ga yini kuma fa, tafdilu Lailatul Qadri ala alf shahr, ya ce a watan Ramadan ake samun Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ya fi albarkan watanni 1000. Sai ya ce layalil ashiril akhir min Ramadan, dare 10 na ƙarshen Ramadan, ana danganta su da ita wannan aya layalin ashir, yasa ake ganin darajar su sun fi sa'irin layali. Dare 10 na ƙarshen Ramadan ya fi dukkan wani dare a shekara. Lailatul Qadri ya fi kowane dare a shekara. Wa ayyamu ashirin Zulhijja, amma yini 10 na farkon Zulhijja afdalu min ayyami ashri Ramadan. Yini 10 na farkon Zulhijja albarkansu ya fi yini 10 na ƙarshen Ramadan. Dare 10 na ƙarshen Ramadan albarkansu ya fi dare 10 na farkon Zulhijja. Sai ce wa hadha tafdil, idan ka ɗauki haka to za ka iya haɗa waɗannan kwanaki saboda dukkan suna da albarka. Watan Zulhijja yana da albarka, haka na Ramadan yana da nashi albarka. Ya dullu alaihi anna layalil ashr min Ramadan innama fuddilat bi itibari Lailatul Qadr. Idan aka ce dare 10 na ƙarshen Ramadan suna da albarka, me yasa? Saboda akwai Lailatul Qadr a ciki. Idan aka ce yini 10 na farkon Zulhijja sun fi kowane yini albarka, me yasa? Sai ya ce bi itibari, saboda a yini 10 na farkon Zulhijja aka samu yawmu Arafa, aka samu yawmun Nahri, aka samu ayyamu tashri, yawmu tarwiya. Waɗannan kwanaki uku, yawmun Nahri, yawmu Arafa, yawmu tarwiya, waɗannan suka sa yini 10 na farkon Zulhijja ya zamanto albarkansu ya fi yini 10 na ƙarshen watan Ramadan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.